Ɗan autan maharba. Jamilun Kulu.
Wane mutane, wane aikin kuri da masu ci. In ka ji jiniya ko gwamna.
Shi da Allah ya yi abin da zai.
Yaro ya sani, idan yaro ya sani farauta ba ko sai bace. Uban mu ba
Ni ga tantan birni, ni ga tantan ƙauye.
Dole ko sun ci ba zai sun yadda. A dawo lafiya na dawo. Maganganu ne. Mugun lafi.
Kowa shi wani ba shi da
Lewa bako.
Ni mutum dubu duniya sai da shiri.
Dole Allah ya tsaya hajiya dubu.
Ni ka taɓa dubu da wani. Ni da gidan da ga ba ba
Yawo.
Ni ya gari wani ba duniya dan gidan mai ba ya.
Aike ne kuma aike na dawo. Kana maka muna kunne. Maganganu. Ilimi mai tsoho.
Alhaji Sarki Lubudi, ɗan Lubudi.
Na Umar Faruku sarkin Daura. Na Umar Faruku sarkin Daura. A. Wanda yake kake zuwa ba dai da tuni ba.
Kowa ce wannan.
Dan mace ta mata ɗakin gaba ɗakin da ba ne ka canza mata wani. Na Umar Faruku sarkin Daura. Arzikan dogari na gade. Arzikan bawan sarki.
Abin lado.
Wanda aka kira ya zo.
Yi tsufa. Tsufa ya hankali. Tsufa ya hankali.
Arziki ne.
Ai riga haƙuri.
Kuma arziki ne zai raba mu.
Kuma gara abu in ba a iya kake ba ya kamata da wani abu.
Idan ba ka koma
Yawwa, a takaita.
Kiwa kida.
A takaita, lokaci ake sallata, in ya wuce sai ranko.
Ya koma gefe. A kira wani. Wannan abin da
Ana jikan baba na Balugu ɗan yan kasko.
Allah ya sa a tashi.
Ana jikan baba na Balugu.
Allah ya sa
An yi Musa Musan zaki.
Ya kamata.
To mutane kuma da haɗin kai.
Ranka dai wani maka barka da wannan barka ka dai. Jamil Boshin suna na da autan malaba na garin Katsina, za mu so mu ji tare da wa muke. Kana tare da wajen Sarki Abdullahi Gwangwazo, sarkin lubudin ƙasar Hausa. Harkar farauta da kuma abin a da ba haka ake yi da bi ƙwarai, ya bambancin abin a wancan lokaci da lokacin da yake yanzu?
Ai bambancin a fili yake. Akwai biyayya, akwai ladabi a baya. Yanzu kuma sai a zo a haɗe guri guda, a rasa ma wa ake wa kiɗan, kuma a rasa ma me zai ce ko me yake cewa.
Sakewa, yan kallo a hana sakewa, wanda zai wata gwaninta ko wani wasa a hana shi yi. Wannan shine abin da ake yi yanzu. Amma a baya ƙungiya ƙungiya, gari gari, sai an kira su sannan za su shigo fage. Ba kawai kowa an yi zai shigo fage ba. Wannan ba haka ake yi ba. Amma a yanzu wanda aka kira da wanda ba a kira ba duk zuwa zai cikin fage gaban makaɗi.
Kana ganin me ya kawo haka ranka?
Rashin biyayya ce, rashin biyayya ce kawo haka. Raina shugabannin su suka yi. Duk wanda ya kira ka raina shugaban sai. Wannan shine dalili kawai.
Ranka da kana ganin ba za a ce shigo yan daba cikin harkar farauta ya ji haka take faruwa ba?
Ɗan daba da ɗan mafarauci daban. Ɗan daba ai ɗan ƙwaya ne, ɓarawo ne, mafarauci ma mafarauci ne, mai mutunci ne, abin da yake gabansa shi yake yi. Babu ruwan daba da farauta, babu.
Ranka da matsayin ku na waɗanda suke jagorori a abin da ya shafi masarauta, akwai shawarar da ya kamata a ba mafarauta game da abin da ya shafi tsaro na ƙasa, tunda ana ganin mafarauta su ne kusan a ce kamar jarumai ko mayaƙa na da a gundumomin masarauta daban-daban na ƙasa Hausa?
Sai dai a yi kira ga gwamnati, gwamnati ta ja mafarauta a jikinta, a sa su a cikin harkar tsaro. Wani yana da abubuwa da yawa wanda ɓarawon ma ba zai zo inda yake ba, ballantana ya ɗauki wani. Amma idan aka zuba ido haka, to da mafaraucin da wanda yake ba farauta ba, ba abin da zai iya yi. Idan gwamnati ta shigo da mafarauta, ko idan za a ɗauki ma'aikatan tsaro, mafarauta su kawo mutane, a yi musu screening na gwamnati. Ba irin mutum da babu da shi a farauta, babu, da mai arabiya da mai boko, professor da kowa ana wannan harkar. Akwai masanan tsaron a cikin mutane, a cikin mafarauta.
A ƙarshe, wata alaƙa ke tsakanin da ɗan Asabe Dogari da Asiri?
Ɗan Asabe Dogari babana ne, babana ne, kuma shi iyaye ne. Da shi da babana uwa, ni ne Tijanin da ake mai kirari da shi. Ni ne Tijanin da ake mai kirari da shi. Idan ya riƙe ni kafin ya haifi ɗan kowa, kafin ya haifi ɗan cikinsa, ni ya fara riƙewa a gida. Ban san kowa ba sai shi a duniya. Ƙwarai kuwa.
Ranka da ni da ubangida na Abdulkadir da zama ne maka fatan alheri da fatan Allah sa kowa gida lafiya.
Na gode ma.